إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين.
وعليكم السلام.
Yau Laraba, mun kai azumi biyu, wato Ramadana kenan, wadda 2 kenan ga watan Ramadan, hijira tana 1442, wadda ya daidai da 14 ga watan huɗu, miladiya shekara ta 2021. Muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana aya ta 20 daidai. Insha Allah yanzu za mu ci gaba da karatunmu a cikin aya ta 21 a dai cikin Suratul Ma'ida din. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Na'am. Allah ya ba da hikayan abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gaya mutanensa Banu Isra'ila. Ya ce, ya qaumi dukhulul arda allati kataba Allahu lakum wala tartardu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Nabi Musa ya ce, ya ku mutane na. Kaga Nabi Musa ya mutunta al'umman Bani Isra'ila, sai yana dangana su zuwa gare shi. Bai ce ya ku mutane kawai, bai ce ya ku mutane na, don ya nuna soyayyansa gare su. Dama duk mai karantarwa masoyin mutane ne, domin yana so ne su tsira, su samu rahamar Allah. Sai sa Nabi Musa ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na. Bai ce ya ku mutane kawai ba, sai ya dangana Banu Isra'ila zuwa gare shi, ya nuna sunasa ne, ya qaumi ya. Amma abun mamaki kuma zaka ga su kiran da suke masa ba ladabi ba tarbiyya, ce kawai ya Musa, gayanta kawai ya Musa, babu a ya nabiyallah, ya Rasulallah, babu wannan, kawai ya Musa. Haka da ku ji cewa ya Musa, ya Musa, ba ladabi. Allah sawwaka. Ya qaumi dukhulul arda allati ya qaumi dukhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Yace ya ku mutane na, ku shiga ku yaƙi kafirai waɗanda suke cikin Baitul Maqdisi, kama a yanzu kenan mu ce Palestine, ƙasan Palestine. Wato wannan umarni ya zo ne bayan an halakar da Fir'auna a Masar. Za ka ce to su je su yaƙi kafiran Falastinawa a wancan lokacin, su fitar da su, su tsarkake garin, garin ya zama daular musulunci, kamar yadda Masar, Egypt, ita ma ta zama daular musulunci bayan an halakar da wa Fir'auna. Allati kataballahu lakum, Allah ya wajabta muku, ya faranta muku, ya kaddara cewa sai kun shiga wannan ƙasa mai tsarki ce Baitul Maqdisi. Wala tartaddu ala adbar, kar fa ku yadda ku juya baya akan digadigan ku, ku gudu, ku ji tsoro, ku yi raki, ku ki yakan kafirai, ku ki yin jihadi. Kamar da yau inda da wajabta mutane jihadi yau ɗin nan, to Allah sai kaga munafukai tsantsa suna gudu kuma ba za su je su yi ba, suna su tsoro ya shige su, su nuna ba za su iya rayuwarsu ba. Sai sa duk mai hankali yake kimanta sabon manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Aka ga mutum ya san za a kashe shi, amma in ma ba a bar shi je ba, kuka yake yi.
Kamar su Abdullahi bin Umar a yaƙin Uhudu, ya zo zai je, manzo Allah ce shekarunka bai kai ba, da lokacin yana da shekara 14 ne, a kuka yake yi. Wasu kuma an ba su da guziri su ma su yi kuka, wasu ba su da makami su yi kuka. Gashi wasu tabbatar da wurin wurin mutuwa ne, ba samu suka je ba. Amma munafukai suna da guziri, suna da makami, suna da komai, su ki zuwa. Haka nan Allah ya ce wala tartaddu ala adbarikum, kada ba ku juya baya ku gudu ku ki zuwa ku yaki kafirai, fatan qalibu khasirin, bale ku koma ku juya kuna masu asara. Asara nawa za su yi? Asara biyu a taƙaice. Asaran cin nasara kan kafirai. Dan kuka yaƙi da kafirai kuka ci nasara, ƙasa ta zama taku, kun zama ku ne masu sarauta, ku ne masu mulki, sai abin da kuka ce. To tunda ba su je ba, sun yi asaran wannan. Asara ta biyu shine lada da za su samu a wurin Allah da yardan Allah, duk wannan sun yi asara. To wannan shine sakamakon duk mai kin da'a ma Allah, zai asara duniya da lahira. Duniya ya asaran cin nasara, lahira ya asaran aljanna. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
To kun ji mutanen ku ko? Qalu ya Musa, haka kawai gaya. Kamar yadda yau na ga wani ya rubuta a jarida ne, yana wai Idris Tanshi.
Marasu kunya kenan.
Idris Tanshi, Idris Tanshi.
Ba mutunta.
Mai sunan dabba mai halin dabba, shi yayi wannan magana wa Idris Tanshi. To ai ya kamata yanzu ga azumi ya zo, tun da ka ce ni ba malami ba ne, ka zo ka yi tafsiri mu jirin tafsiri. Eh, ka zo ka yi tafsiri mu ji tafsirin ka, mu je da aka fassara. Ya ce ni ba malami ba ne, ya ce ni ba. Yanzu muna ya zo yi. Ya zo ga kujeran bashi zai zauna.
Nawa ma ba da iya ba, balle naka.
Kun ji abin da Alaramma ya faɗa? Wai kujeran Alaramma ma bai sai zauna ba, balle ta.
Balle naka. Wallahi, wane shi, wane shi?
To kenan ashe abin da yake rashin kunya ne ko?
A sosai.
Da tashanci. To ai tashanci kowa in ya so iya zai iya.
Ba ta da makaranta.
Ba ta da makaranta. Kowa dai ya zama alaraman ta rana ɗaya. Allah ka tsare mu. Haka Banu Isra'ila suke kiran Musa. Qalu ya Musa, ka ji gatsau, ba ya nabi Allah, ba ya Rasulullah, kawai dan rashin kunya. Annabin Allah ku riga kiran sunansa gatsau gaya. Bayan Allah ya masa daraja ta ilimi, daraja ta annabta, daraja ta manzanci, ku riƙa kiran sunansa in banda Yahudawa. To duk haka almajirin su, in dai almajirin Yahudawa ne, shi ma bai girmama malamai. Almajirin bai Yahudi ya dai girmama malami. Allah ka tsare mu. Qalu ya Musa, suka ce ya kai Musa, inna fiha qauman jabbarin. A cikin wannan garin da aka ce mu je mu shiga, Palestine kenan, Baitul Maqdis, akwai mutane waɗanda suke da ƙarfi, jarumai, jababira. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Mu ba za mu taba shiga wannan garin ba mu yaki da su. Kawai inda su da kansu ɗau'an voluntary suka fita, to sai mu shiga. Wannan kalma ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a tafi yaƙi, ya kwadaitar da ansar mutanen Madina, ya yi jawabi, sai wani ɗaya daga cikin mutanen Madina sai tashi ma yana responding akan abin da manzon Allah ya faɗa. Ya ce ya Rasulallah, wallahi mu ba za mu gaya maka abin da Yahudawa suka gaya wa Annabi Musa ba. Nahnu sanuqatilu ma'aka hatta al-maut.
Allahu Akbar.
Suka ce wallahi mu za mu yi yaƙi tare da kai har mutuwa, ba za mu ce maka mu ba za mu yi yaƙi ba, tafi kai kaɗai, fa zahaba anta wa rabbu wa menene wa rabbuka faqatila. Suka ce har abada ba za mu faɗa ba. Sai yasa mutanen Madina suka ba da jinin su, suka ba da dukiyar, suka ba da masaukin, suka yi yaƙi tare da manzon Allah. Shine ma ake ce musu ansar, mataimaka. Mataimaka suka ce mu abinda Yahuda suka gaya wa annabinsu, wallahi mu ba za mu gaya maka ba. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju. Suka ce mu ba za mu taɓa shiga wannan gari ba sai sun fita tukunna. Su waye sun fita? Wannan jababira din. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Sun fita kan za mu shiga. Kaga kenan ba su ayi yaki, kaga kenan suna nuna ba za su yi yaki ba. Haka kawai shikenan mutane da ƙasansu da garinsu da dukiyansu haka kawai su fita su yi jeji, ku zo ku shiga ko?
Su bar kafircin da suke yi, su bar bautan gumakan da suke, kawai shikenan. Kaga wannan da gaji ka san ƙarya ne, sakarci ne. Allah ya sauka.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
To, kun san duk yadda ake ba a rasa na Allah. Wa minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Duk inda al'umma ta haɗu, sai ka samu 'yan iska, sai ka samu na ƙwarai. Wannan sunan Allah ne a ban ƙasa. Duk inda ka samu maƙiyi, da ka samu masoyi. Duk inda ka samu mara ɗa'a, da ka samu mai ɗa'a. Allah ya ce qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albaba fa iza dakaltumuhu fa innakum Ghalibun wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin.
ghalibun.
Waɗansu mutane biyu daga cikin su Banu Isra'ila din, masu imani, masu takawa, masu nagarta, wadda Allah ya ni'ima a kansu. Ni'ima me musu? Imani, ni'iman ilimi. Suna da imani, suna da ilimi. Sai suka ba da shawara ma sauran su inna rididin marasa da'a din, marasa tarbiyya din, masu kiran Musa gatsau, ya Musa. Me suka ce musu? Udkhulu alaihimul baba, ku tashi ka cokam, ku auka musu da yaƙi, ku shiga cikin garin. Fa iza da kaltumu, in kuka shiga wannan gari, fa innakum galibun, da ku ci nasara akan ku. Allah zai ba ku nasara. Kaga sun ba da shawara mai kyau, ko ba su ba da shawara mai kyau ba? Su waɗannan mutanen kirki ne. Kuma wa alallahi fatawakkalu, in kuka je yaƙin nan, kar ku dogara da ƙarfinku, kar ku dogara da makaminku, kar ku dogara da dabaranku. Da bai da ku dogara? Da Allah. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Duk wanda in kana neman abu, nemi ga Allah kawai. Shine mai shi, shine mai bayarwa. Wallahi dan adam ba zai iya maka komai ba, shi ma bai yi ba zai yi wa kansa ba ma.
Wa alallahi fatawakkalu.
Wa alallahi fatawakkalu, ce ga Allah da ku dogara, amma in kuntum, in kun zama masu imani na gaskiya. Ya Allah, mun dogara ga gare ka ya Allah. Duk abun da muke nema, Allah, wurinka muke nema. Yawa, wanda ya ce shi yana ganin zai iya yin wani abu, to wallahi mu a wurinmu ba zai iya ba. Mun san wanda zai iya shine wane ne?
Allah.
Wallahi duk wani wanda ba Allah ba kashashe ne. Damuwan gabansa ma ta ishe shi. Yawa, kuma in ka bar shi da yau da gobe, ta ma ishe shi. Yau ya kwana bacci, gobe ya tashi, wata rana sai ka ji an ce bai da lafiya, wata rana sai ka ji an ce ya mutu. To ba shi ne rayuwar dan adam din ba, amma Allah ba.
Na hayyul la yamut.
Yawa, hayyul la yamutu. Na me suka ce gaba a gaba, ko me suka faɗa?
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Kun ga yanzu maganar su ta zama kafurci. Kun ga rashin da'a ko? Tun suna magana ta saɓon Allah, yanzu kuma ta koma ta kafurci. Wannan magana kafurci ne, don izgili ne ma Allah. Duk wanda ya izgili ma Allah ya kafurta. Allah ya sau. Kun ga dai yanzu dubi, Allah ya musu umarni sun ƙi ji. Nabi Musa ya musu umarni sun ƙi ji. ‘Yan uwansu mutane biyu masu imani sun musu nasiha sun ƙi ji. To barka ji magana abin suka faɗa. Qalu ya Musa, suka sake kiran Musa gatsau. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Suka ce Musa, ka sani ka ji, har abada ba za mu shiga wannan gari ba matukan waɗannan jababira suna ciki.
Inna lillahi wa inna
Kawai fazahab anta wa rabbuka faqatila, tafi da kai da ubangijin kan ku yi yaƙi, ku je kai da Allah naka ka je ku yi. Wannan kalma kafurci ne. Kafurci ce. Ka gaya wa annabin Allah wai ya tafi da shi da ubangijinsa su je su yi yaƙin.
Allahul musta'an. Allah ka tsare mu. Inna ha huna qa'idun, suka ce ga mun kan muna nan daram a Masar, ba inda za mu je. Ku tafi kai da ubangijin ku yaƙi da. To wannan kalma mutanen Madina suka ce su ba za su gaya manzon Allah ita, mu ma ba za mu faɗa ba. Yawa, mu ka in za a yi da mu za a yi. Ko ba haka ba ne?
Insha Allah.
Ba za mu gaya ma Allah wannan magana ta rashin ladabi, ta rashin kunya, ta izgili ba, a ce Allah ya yaƙi. To idan Allah yana so ya kashe sai ya je yaƙi?
Ina.
Shi ba al'amarinsa kun fai kunne, in ya ce kasance sai kasance, in ya ce ka mutu sai ka mutu. Wannan yaƙi an sako shi ba dan jarrabawa ne, a ga waye zai yi, a ga waye ba dai yi ba. Idan Allah ya ga dama ya so, duk kafuran duniya cikin kyaftawa da bismillah Allah zai kashe wa manzon Allah su. Amma ka ce yi yaƙi don a jarraba shi, a jarraba muminai shine kawai. Amma ba dan kafirai sun fi ƙarfin Allah sai ya fita da kansa ya yaƙi ba. Wannan kafirci ne, Allah ka tsare mu. Fazahab anta wa rabbuka faqatil, ka ce tafi kai da ubangijin ku yaƙi. Inna hauna qa'idu, muka muna nan daram a zauna nan, ba inda za mu je. To kada ku je. Amma kun ga musibar da aka dora musu, 40 sanatan yatihuna fil ardi, kara 40 suna ɗemuwa, hanyar zuwa da shiga garin ma ya bace musu a shekara 40. Allah sawaka.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Shikenan Annabi Musa ba abin da sai dai addu'a. To mutanenka sun maka tawaye, almajiranka sun maka tawaye, sun je sun haɗa kai da mujrimai. Me ya rage maka? Sai addu'a. Abinda Annabi Musa yake nan, mutanensa ne, sahabbansa ne, almajiransa ne, ɗalibansa ne, sun masa tawaye, suna masa rashin kunya, sun ce masa tafi da kai da ubangijin kai yaƙi. To Annabi Musa me dai yana da ƙarfin da zai yaƙe su?
Na.
Bai da shi. Me ya ce? Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji na, daga kai yano yana addu'a, inni la amliku illa nafsi wa akhi. Yace ya Allah, ni ba abun da na mallaka na ƙarfi, ban isa in tilasta kowa ba, yanzu kawai daga ni sai dan uwana. Waye dan uwansa? Harun. Amma duk sauran sahabban sannan fasikai fajirai ba ruwa, sun bujire masa. To kun ga yadda ake, ko ku gani ba ne? Tsira kar ka yi tsammani in kai malami kana karanta ka ce malamin ka ba zai bujire maka ba. Ka kai annabi ne, ka kai manzo ne, balle kuma kan abun duniya. A ne Musa ya ce ya Allah, ban mallaki kowa ba sai ni kaina, ni kan zan je ni sai kuma dan uwana, amma bayan wannan ba da ƙarfi akai, na sa su sun ki, na kira su sun ki, an musu nasiha sun ki. Don haka ya Allah, fafuruk bainana wa bainal qawmil fasiqin, ya Allah ka sa shinge katanga tsakanina da waɗannan mutanen fasikai fajirai, Allah ka raba mu da su. Mu ma addu'an da muke kenan. Duk wani mai son duniya fasiki fajiri, Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Sai yasa ga ɗaya bayan ɗaya Allah ke zare su, ɗaya bayan ɗaya, wallahi ɗaya bayan ɗaya. Kaga wannan da'awa wallahi kamar mota ce ta fasinja, an cika ta a nan Bauchi za ta je Kano. To wani a Ningide sauka, wani a Babaldu, wani a Birnin Kudu, wani a Nasaru,
Na'am.
wani kuma sai an Kano. To Allah ya sa mu isa tare da ku.
Amin. Amin. Allah ya samu na ciki.
Allah ya sa. Tsakaninku da Allah, in zan muku tambaya, me ya haɗa mu da ku ne kan ne? Addini ne? Kun yadda ba kasuwanci ya haɗa mu da ku ba? Kun yadda ba kuɗi ya haɗa mu da ku ba? Kun yadda ba siyasa ta haɗa mu da ku ba? To Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Kar ku shiga irin ɗaliban da suke cewa wai malam ya musu mugunta, ya hana musu arziki a ba su kuɗi a wajen gwamnati. Haka suka faɗa. To kaga dama abin da ya kawo su kenan. Ko ba abin da ya kawo su kenan ba? Amma ku da ilimi addini ya kawo ku, insha Allah ba za mu rabu ba.
Insha Allah.
Kuma ka san wani abun bakin ciki? Wallahi ɗaliban da suka faɗi wannan magana, ka san dai akalla dai mun sauke littafi littafi a nan na ilimi, kana ga za su kai nawa?
Gaskiya ba za su irgu ba, malam.
Ni dai wallahi tallahi ban san adadin su ba. Na Shehu Dan Fodiyo kawai sai da muka sauke guda bakwai nasa kawai na Dan Fodiyo. Sirajul Ikhwani ne, ga sunan, ga Wasilatul Ikhwani ne,
Haka ne.
Sunan ga sunan dai kawai.
Da yawa.
Da yawa. Da sauran littafai. Ka san abun mamaki? Wallahi tallahi cikin ɗaliban nan masu wannan magana muka tsaya muka yi nazari, sai muka gaba ɗaya da aka sauke da su, ba ɗaya tag da aka Gama karatu suka saya, suka zo suka zauna, aka sauke da su.
Ba sa ma zuwa da littafin.
Ba sa ma zuwa da littafin, ba sa ma saya.
Su saya ba.
To amma kuma mutum ya je wajen 'yan siyasa yana alfahari cewa shi ɗalibi na ne don a bashi kuɗi, saboda ya san in ba je da suna na ba, ba ma mai sauraron sa. Kuma in ya je zagi na dai a wurin su, ya ce ba ma tare. To in har ka isa, ka tafi a ƙashin kanka mana, na Tanko na Mudi, ko ba haka ba ne? Don me za ka je da sunana? Kai ka ce ɗalibi na ne, ba littafi ɗaya da, billahi lazi, ba littafi ɗaya da waɗannan ɗaliban muka tafi saukewa da su, wanda kuma yanzu za ka iya zuwa gaban su ka saka a matsayin su na ɗalibai, an karantar da su, su ma su iya sakawa, babu. Ta yaya ka zama ɗalibi na? Ta ina? Tsakani da Allah ka ci amana. Kai ba ɗalibi na ba ne. Ɗalibi na shine wadda ko yau na mutu zai iya ɗaukar littafan da muka karanta shi ma ya karantar. To kaga wannan shine ɗalibi na. Eh, da wasu lima ba su iya karanta, kai ba karanta da su ba. Wallahi tallahi akwai a cikin su wanda iqama ba zai iya tayarwa ba.
Inna lillahi.
Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in na yi ƙarya kar Allah ya mun rahama. Akwai wanda ba zai iya karanta, ba zai iya Ba ya tare na ji ba sau nawa ina masa gyara, ya gagara gyarawa.
tada iqama.
Kuma kai ne aka je kace kai ɗalibi na, ta ina muka haɗu da kai? Ba ɗalibta ya kawo ka ba, duniya ta kawo ka, kuma abin da ta kawo ka ta kore ka. Malam, ba kuɗi yake kai, manzo Allah ma ba kuɗi yake rabawa ba. Manzo Allah ne raba kuɗi ne?
No.
Me yake rabawa? Ilimi. Gadon ma da manzo Allah ya bari, me ya bari? Ya bari ilimi. Fa innal anbiya'a falam yuwarrithu dinaran wala dirhama, fa inna ma warrithu al ilma. Annaba ba su bar gadon kuɗi ba, ba su bar gadon naira ba, ba su bar gadon dala ba, ba su bar gadon sefa ba. Me suka bar gado? Ilimi. Wallahi tala ilimi suka bari. Kai, abin da suka bari ma sadaka ne, ba a cin gado. To sai yaya kuma? Saboda haka nan duk wata haɗuwa in ba ta addini ba, ba ta ilimi ba, wallahi za a rabu. Yanzu a cikin sabon manzo akwai manya-manyan masu kuɗi. Akwai Usman bin Affan, haka ne? Allah manzo Allah ne ba shi jari?
Ina.
Akwai Abdurrahman bin Auf a Madina, abokin zamansa shi ya ba shi rancen kuɗi, manzo Allah ne ya ba shi jari?
Ina.
To gaje ka ce malam bai baka jari ba, malam mugu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan magana in na tuna ta sai na yin tausaya mai wannan magana. Wallahi in tausaya masa. Wallahi in tausaya masa. Ni na ɗauka haɗuwa ne ta addini, ta ilimi haɗa mu da ku. In haɗuwa ce ta addini, yau shekara 27 nake karantar wannan, wallahi ba canja ba. Ko mun canja? Da Allah mun canja?
Ina.
Akwai wata ɗariƙa da muka ɗauka? Akwai wata bidiya da muka ɗauka? Akwai wata ƙungiya da muka shiga? Wallahi haka za mu mutu, ba za mu canja ba insha Allah.
Insha Allah.
Canja ba. Wanda yake son tafiya ya zo mu tafi. Wanda baya so ya je, don Allah ka je, ka je, ka je, ka je ka. In yan siyasa ne, ga ka ga su, je ku tai. Su arzurta ka. Su za ka zama miloniya. Amma ni a imani na, na sani da imani irin naku, mun san ba mai azurtawa sai Allah. Aiwa, sai ka ga babban mai kuɗi a gari amma ɗansa matsiyaci. Wa yake azurtawa?
Allah.
Idan mai kuɗin ne yake azurtawa, ya azurta ɗansa mana. Ya bai ma ɗan jari ya fi sau 10.
Yana cinye.
Sai je ci oda da hanta. Ya dawo ƙara masa, ya je ya cinye. Ya dawo ƙara masa, ya cinye.
Allah gane, Allah arziki na hannun Allah.
Arziki da hannun Allah, Malam Abubakar.
Allah ka ne malam.
Allah arziki a ku nema auren mai shi.
Malam, wanda bai sani ba ne ko shine dai ɗalibai dai ce ci ma zaune.
Wallahi ko.
Wallahi malam, ran da na fara raka ka Kano, na ce wanda bai san yadda kake neman kuɗi ba ne, a ɗalibai dai zauna yana can wai yana jiran wai a bashi jari. Wallahi malam, ni da na ga wahalan da kai ko, wallahi makaranta ne kawai na shiga ran da na fara raka Kano. A shiga nan, a fita nan, a je shagon nan. Ƙarshe malam, da aka gama haɗa mana kayan mu, dan ma wani wuri ka ne ma ka dan kwanta abin ka huta.
Malam, ka san saboda Allah, saboda Allah, wallahi yanzu bayana ciwo yake. Kun san dalilin da yasa bana yake ciwo? Damunan da ta wuce, billahi allazi la tare muke wuni da ɗalib ƴaƴana muke noma. In na ga dama zan ba da kuɗi. Amma ita rayuwa ana son kai ma kai wahala. Annabi Dauda ya kasance da yana cin abincin hannunsa ne, ba kwaram yake yi ba, ba zuwa gidan masu kuɗi yake roƙo ba. Wallahi da zuwa nake roƙo gidan masu kuɗi so da wannan karantar da babu ita.
Sosai.
Wallahi da babu ita.
Wallahi.
Ita rayuwa dole ka tashi ka yi wahala.
Ka nema, neman ma da kake wahala kake ci da yanka, wallahi lada ne, jihadi ne kake yi. Amma mutane ba su gano, su suna zaune kawai zuwa ɗauka wai a basu, wai a basu, wai a basu, har kana cewa wai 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 an ƙi a buɗa maka kai ma kai arziki.
An mishi mugunta.
An masa mugunta. Wallahi ka ji kunya, wallahi ka ji kunya irin wannan magana. Kuma ka san abin da suke faɗa, a kuma wajen 'yan siyasa suke faɗa, wajen 'yan siyasa suke wannan magana.
Sosai.
Wallahi wajen 'yan siyasa suke wannan magana.
Wallahi.
Allah ya sauwaka, Allah shirye su, Allah shirye su. Na'am. Eh, kai da ka fahimce su?
Duk mutumin da ya zo ba don Allah, don neman abu, to idan bai samu abun duniya, idan ya tafi, kuma sai ya fita da kuɗi.
ba don Allah ba, don neman abun duniya, in bai samu abun duniya ba, idan ya tafi, Sai bi ta da kulli. Akwai wani ɗan shi'a, ɗan shi'a ne, na tabbata ɗan shi'a ne, amma ya faɗi gaskiya. Ya ce, malam, ka yi hatara, za a yaƙe ka amma da ɗalibanka. Wallahi ya gaya mu wannan magana ta fi wata 7. Na ce ta ina? Ya ce za ka gani, amma sai dai ba za su ci nasara ba. Na ce na nema nasara ya kan sha ba za su ci nasara ba.
Insha Allah.
Na ce ta ina? Ya ce za a haɗa ka faɗa da su ta abun duniya. Na ce to an da ta abun duniya aikin banza ne wani duniya ne. Na san ta abun duniya ne. In dai ta abun duniya, to aikin banza ne, ba za su ci nasara ba. Kuma sai gashi abin da ya faɗa yana ta fitowa. To amma alhamdulillah, malam, ga kuna.
Insha Allah.
Kuwa.
A haba malam. Amma da ta yi ma mun yi firo da ita. Malam.
Allah ya masa ta yi.
Wallahi da kuɗi muke so da mun samu kuɗi.
Wallahi masa ta yi.
Allah wallahi.
Allah ya masa ta yi.
Wallahi amma na ta yi sosai.
To amma alhamdulillah, yanzu me ka rasa?
A haba malam. Ai Ina.
Ka rasa ci? Ka rasa sha?
Ina.
Ka rasa abun hawa?
A ina.
Ka rasa gida?
Babu, alhamdulillah.
To abin da Allah yake wa dan adam ai yayi maka.
Wallahi ba
Kana da mata, kana da 'ya'ya, kana da gida, kana da mota, ka haddace Qur'ani, kuma kana nan daren.
Allah.
To me kake so a maka kuma?
Wallahi. Matan ma biyu ne ka san.
Matan ma biyu ne aka gana fa, ashe ko furan ne da ya ɗauka, da ɗauka ainihin abin nan ne.
Na ƙara, na ƙara, na ƙara.
To Allah ya sanya alheri.
Amin malam, amin malam, amin.
Ka ji wancan.
Ah, ba haɗi, ba haɗi, ba haɗi.
Na'am. Mu je karatu ko? Ci gaba.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Du'aul anbiya mustajaba.
Na'am.
Du'aul anbiya mustajabatun. Kowane annabi in yi addu'a Allah yana karɓa. Kaga Annabi Musa nan take addu'a Allah ya karɓa. Allah ya karɓi addu'arsa. Ba Annabi Musa ya ce ya Allah ba da kowa daga ni sai dan uwana ba, waɗannan sun bujire mini. Sai Allah ya ce to gashi. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Allah ya ce to na yanke hukunci, na hukunta shekara 40 da su yi, ko sun so su shiga ba za su shiga ba, kuma shekara 40 ɗin nan a jeji da su yi suna ɗemuwa. In suka yi arewa ba san inda za su je ba, in sun yi kudu ba san inda su je ba, in sun yi gaba, shekara 40 fatim. Allah mai iya azaba. Kaga yanzu da sun bi hanya, da sun yarda da umarnin Allah, hanya turum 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 da su je su shiga. To tunda sun yi tawaye sun ki, to gashi na an basu a sahara. Su kawo mana tafiya ba dare ba rana, in an gaji a zauna, a yi nan ba dare ba rana, nan ba dare ba rana, abinci wahala, abin shan wahala, su dawo gari ba hanyar dawowa. Sun gagara zuwa Masar, sun gagara zuwa Falastinu. Ka duba Allah da iya kamu.
40 sanatan.
Su ta da burbura a wuri guda, in an yi can a dawo nan, a rasa gabar, a rasa kai. Ka san ɗayan mu ba ina jin ba wanda ta bata cikin kwajeji ko wallahi bata jeji ba musiba ne. Sai kai ta yawo har ka gaji baka san ina kake tafiya ba. Kai kaga kamar na ɗauka nan ƙofar gidan nan, hanya da ka biyo ka shigo, da ka shigo ganuwan gari. Wallahi sai ka zo sai ka koma.
Inna lillahi.
Ka koma ka sake yin jeji.
Inna lillahi.
Sai ka dawo ka koma, haka ɗaimuwa take. Kai ko a ɗakin ka baka taɓa rikicewa ka nemi ƙofa ka rasa ba?
Musamman in ba wuta an ɗauke.
Musamman in ba wuta ka ɗauke, ka zo kana gwada da ƙofa.
Wallahi.
To wallahi ka kiyaye ɗemuwa a jeji. In kai wasa kai wata ɗemuwa a jeji, sai abincinka ya ƙare, ruwanka ya ƙare, ka rasa yadda za ka yi.
Sai yasa yana da cin ni'iman da Allah ya wa ɗan adam shine shirye da ɗan adam ya san hanyar da zai biya tafi. In za ka je Jos yanzu ka san hanyar da za ka bi, in za ka je Kano ka san da ka bi, in za ka je Maiduguri ka san da ka bi. Wallahi Allah in ya ga dama ya ta daburburi, ka rasa gabar ka rasa yamma.
Wallahi.
Haka na Yahudawa abinda Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, shekara 40 yatihuna fil ardi, suna ɗemuwa, ai kudu a dawo, ai gabar a dawo, ai arewa a dawo, shekara 40. Kai shekara 40 ba kwana 40 bane kai kaji. Yanzu nan da wuya masu sauka ma wanda suka kai shekara 40 nan mutum wannan nawa ne a cikin kuna?
Ba su da yawa. Allah.
A ce duk rayuwar kai tun aihuwan ka yanzu ɗemuwa kake yi, ɗemuwa kake yi tun rayuwa ai mana to me za ka yi wa kanka ma a cikin tun da duk ɗemuwa kake yi? Kaga dai kai ba maganan gina gida, ba maganan sutura, ba maganan aure, ba maganan wurin kwana, ba magana, ba wani abin da aka iya matuƙa. Ai in kaga ka samu in ka kana yi wa kanka sai ka samu nutsuwa wurin zama tukunna ma. Me yasa in kai tafiya in ka je gari me kake fara nema in ka je gari? Masauki mana. Ai maka samu masauki ba, ai kana cikin tashin hankali. Sai yasa duk garin da ka je farko abin da kake nema masauki. In hotel ne ka samu ka sauke kayanka, in gidan wani ne ka samu ka sauka, in ba haka ba kana cikin musiba, kana cikin ɗemuwa. Yawwa, Allah raba mu da ɗemuwa. 40 sanatan yatihuna fil shekara 40 tim suna ɗemuwa. Sai Allah ya ce wa Musa to fala ta'asa alal qawmil fasiqin, kada kai bakin ciki, kar ka samu damuwa da abin da ya samu wannan mutane naka fasikai fajirai, su suka jawo kansu. Ka san annabin Allah kila dai iya tausaya musu, Allah ya ce kar ka tausaya musu, kar ka ba tausayi, su suka jawo. Yawwa, na'am.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah ya ce watulu alaihim nab'a banai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la'aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah ya ce malaka ka karanta wa mutanen ka kissa da labarin 'ya'yan Adam guda biyu. Suwa kenan? Kabila da Habila. Wannan suna ya tabbata, hadisin ya tabbata, sunan nan ya tabbata, ɗaya kenan. Na biyu kuma, shin ya tabbata 'ya'yan Adam ɗin ne? 'Ya'yansa ne na cikinsa. Akwai wani bamisirai yana idda 'ya'yan malanta, lokacin da yake so ya soki Imamul Buhari ya ɓata shi, kuma wancan na Kano a wurinsa yake ɗebo waɗannan hayaniyar don ya samu ya soki Buhari ya zagi sahabbai. Sai yake cewa to da farko ma tukunna da Ƙabila da Habila ba 'ya'yan Annabi Adam ba ne. Ya ce cewa da aka yi watulu alaihim na banai Adama, karanta musu labarin 'ya'yan Adam, ya ce abinda Allah ke nufi wai bi ma'ana 'ya'yan Adam na kasancewansu mutane ba 'ya'yan dabbobi ba. Kamar yadda ce ma kai ɗan Adam ne, to amma kai ɗan Adam ne cikinsa ne? Kai ma ɗan Adam ne, ni ma ɗan Adam ne, amma mu 'ya'yansa na cikinsa ne?
Ina.
To ya ce haka Allah yake nufi. Idan aka ce da Ƙabila da Habila ba 'ya'yan Annabi Adam ba ne, 'ya'yan wani mutum ne. To dalili fa, ainihin ne gizo yake sa, me dalilinsa? Aka ce masu ai Imam Bukhari ya rawaito har malala ya maganan cewa duk wanda ya kisan kai daga nan zuwa tashin kiyama, ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam yana da kifil, yana da kamisho na laifi don shi ya sunnata kisa. Ba taɓa ganin kisan kai wasan ta ba sai a kansa lokacin da ya kashe ɗan uwansa. Daga nan sai soki Imam Bukhari ya ce wannan hadisin ma ƙarya ne. Kaga irin waɗannan abubuwa ne wanda suke Bakanta rai mutum ya zo yana ɓata hadisi da ra'ayi. Kai ta ma ya ce Annabi Adam ma ba shi ne farkon mutum ba. Ya ce in kuma Annabi Adam shi ne farkon mutum, a nuna masa ayan da ta nuna haka. A nuna masa ayan ta nuna Annabi Adam shi ne farkon mutum. A nuna masa. Kun san dalilinsa shi da ya kawo cewa Annabi Adam ba shi ne farkon mutum ba? Inda Allah yake cewa cikin Suratul Baqara: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ta'lamun.
Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni man yufsidu ma la
Ce wannan aya ta tabbatar da Annabi Adam ba shine na farko ba. Shine da Allah yake cewa ya ka tuna lokacin da Allah ya ce ma mala'iku zan halicci khalifa a ban ƙasa. Sai ce to ai khalifa shine wanda yake maye ma wani, waja'alnakum khulafa al-ardi.
qalu
Yace kenan idan aka ce Annabi Adam khalifa ne, kenan akwai waɗansu mutane waɗanda ya maye musu, su ma suka maye masa. Ko ba ga sa abin ko yace ko kuma kana ko kuna so ku ce Annabi Adam khalifan Allah ne, kamar yadda uba zai mutu ɗansa ya gaje shi. Har ma ya bada misali ce kamar yadda manzo Allah ya rasu, waye khalifansa a bayansa? Abubakar. Yace kuna so ku ce ma Allah shi ma haka ne? Haka Annabi Adam ya zama khalifan Allah kenan. To kaga irin waɗannan abubuwa na yawo da hankalin mutane ba shine karantarwa. Ba shine karantarwa. Abinda malaman sunna suke tafiya da sauran malamai magabata, Nabi Adam shine farkon halitta a ɓangaren mai kenan mutane. Amma gabanin shi an yadda akwai aljanu da aka yi wannan, akwai ita ayan mata magana mala'iku ma yana nuna haka, inda suke cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, zaka halitta ka sanya a cikin ban kasa wanda zai yi barna ya zo da jini. Aka ce me yasa mala'iku suka yi haka, sun san gaibu ne? Aka ce ba gaibu suka sani ba, amma an taba halittar wasu aljanu suka zauna a ban kasa suka yi barna suka zo da jini suka yi kashe-kashe, sai suka ɗauka cewa to wannan ma mutum ma da za a halitta shi ma zai irin wancan. Ko ba gane wannan ba ne? Ko ba haka ba ne?
Clear.
Allah ya sauwaka. Allah ce ka karanta wa mutanenka labarin Annabi Adam, ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu, bil haqqi da gaskiya, iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadima, lokacin da kowa ya bada sadaka su biyu, aka karɓi ne dai ba karɓi ɗaya na ɗaya ba. Me yasa suka yi wannan sadaka ne? Akwai labarurruka da bakin malaman tafsiri da yawa da suka kawo akan dalilin wannan abin da yasa suka sadaka din. Na farko suna cewa dalilin da yasa suka kowa ya bada sadaka akan mace ce yar uwarsu wadda ake son a haɗa su aure da ita. Wannan ya ce sai shi, wannan ta ce, wannan ya ce sai shi ɗaya aure ta. Za ka ce to shikenan kowa ya bada sadaka, wanda wuta ta zo ta ci sadakan da ya bayar shi zai aure ta, ɗayan sai ya haƙura. To shikenan kowa ya bada sadakansa, wanda ya bada amfanin gona, wanda ya bada rago. Wuta ta zo ta ci na ɗaya, bata ci na ɗaya ba, kaga an yanke hukunci, sai ɗaya miƙa wuya. To ɗayan sai ya ƙi miƙa wuya, shine wa kenan wanda ake ce masa ƙabila, kamar yadda malaman tafsiri suke kawowa ƙabila. A sakamakon haka ma ce zai kashe ɗan uwansa wane ne? Habila, shi wanda aka karɓi sadakan nasa, wanda wuta ta zo ta ci amfanin gonar nasa, shi ragonsa ba ci ba. To shine suke ce dalilin kenan da aka yasa aka yi wannan, kowa ya bada sadaka. Walam yutaqabbal min al-akhir, ba karɓi sadakan ɗaya ba. Qala al-aqtulannaka, hasada ta ɗebe shi, yace zai kashe ɗan uwan nasa, shi da aka karɓi nasa.
Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai Allah yana karɓan sadaka ne na masu tsoron Allah, yana karɓan aiki ne. Mai yiwa kai da abin da yasa Allah bai karɓi aikin ka ba, bai karɓi sadakan ka, kai ba mai tsoron Allah ba ne, kai ba mai ikhlasi cikin sadakan da kai yasa Allah bai karɓa ba. An ji abin da ya faru? Tayi, ci gaba.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك، ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين.
Shikenan, shi mai imani din, managarci din, wanda aka karɓi sadakan da ya gabatar, ya ce la'in basatta ilayya ya daka, in ka shimfiɗa hannunka litaktulani don ka kashe ni, to ka sani ma ana bi basitin yadiya ilaika liaqtulaka, ni ba dan shimfiɗa hannuna don kashe ka ba. Wai bi mana in ka taso da kashe ni, ni ba dan daga hannu don kashe ka ba. Saboda me? Inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah. An ji abin da ya gaya masa? Ya ce in ka yi ƙoƙarin kashe ni, ni ba dan yi ƙoƙarin kashe ka ba, ni ina tsoron Allah. An ji abin da shi dan ya faɗa? Ci gaba.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Har yanzu zai magana shi mai takawa ɗin ne, salihi ɗin. Ya ce inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'ul zalimin. Ya ce to abin da daga cikin dalilin da yasa ni ba dan miƙa hannuna dan kashe ka ba, ina so ne ka ɗauki laifinka, ka ɗauki laifina na kashe ni. An tabu'a bi ithmi, ka ɗauki laifin kashe ni, domin duk wanda kashe shi kana da laifi. Manala ce ran tashin kiyama farkon hukunci da za a yi, idan kowa ya haɗu, da na farkonmu da na ƙarshenmu, kowa ya haɗu a arsatul kiyama, wato filin tashin kiyama, to farkon hukunci da shi ne farkon jini, kisan kai. Kun san ba abin da ya kai kisan kai a duniya girman laifi. Duk laifin da aka yi wa mutum bai kai ka kashe shi ba, ka raba shi da rayuwa. To Allah da hikimansa da adalcinsa, kafin a zo maganan bashi, maganan rikicin gona, rikicin gida, ya zage ni, ya ci mutunci na, duk sai an gama na kisan kai. Ina waɗanda aka kashe su? Manzala ce ran tashin kiyama duk wanda ka kashe shi zai tashi gaban Allah ya riƙe ka, ya ce ya Allah, sal fulanan lima qatalani, ya Allah ka tambayi wani, ina son rayuwa, don me raba ni da rayuwa na? To duk wanda kashe shi ran tashin kiyama sai ya tashi ya ce ya haka, ce ya Allah, wannan shi ya kashe ni.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ya Allah, tambaye shi me na yi masa ya kashe ni.
Allahu Akbar.
To sai an yi wannan hukunci gaba ki ɗaya an gama, to sai a zo sauran rikita rikita kuma, rikicin aure ne, rikicin zalin, rikicin gona, rikicin me, amma na jini. Duk wanda ya kashe ka, wanda ya kashe mumini da gangan, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Da kun ji sakamakon wanda ya kashe mumini, Allah ya fushi da shi, Allah ya tsine masa, kuma yana da azaba mai girma.
Jahannam.
Ran tashin kiyama Malam Jafar, Allah ya ji kansa, zai tsaya a gaban Allah da waɗanda suka kashe shi. Za a tambaye su mai Malam Jafar ya kuka kashe shi, me yayi?
Allahu Akbar.
Kawai dan yana wa'azi, dan yana karantar da littafin Allah, don yana faɗa da biɗa, don yana faɗa da shirka, shine kuka kashe shi?
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي
Yawwa. Yawwa.
Allah la yahdi Kazzab.
Amma kun sani? Wallahi ni a iya tunanina, kashe Malam Jafar shi ya kawo Boko Haram.
Ya sati.
Wannan ni tunanina ne, ni abinda nake tunani ke. Kashe Malam Jafar shi ya aiko da musiban Boko Haram. Ko ka yadda ko baka yadda wani ne tunanina, kuma yana da dalilai na da yawa. Kamar yadda na gaya muku, wallahi ba a kashe malamin sunna bai tafi haka. Ko ka yadda ko baka yadda ba ka ne, ka dubi tarihi ka gani. Yawa. Wallahi. Shin idan Malam Jafar ƙarya yake yi, fa alaihi kazibu. Wa in yaku sadiqan ataktuluna rajulan an yaqula rabbi.
yusibukum ba'du alladhi
Dan mutum yana kira zuwa ga hanyar Allah, zuwa ga musulunci, yana ce a daina zalunci, a daina satan dukiyan al'umma, a daina sama da faɗi, shikenan sai a ce a kashe shi kawai shikenan. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi, dan kawai mutum ya ce a koma ga Allah, Allah shine wani, kawai sai a kashe shi tsakani da Allah. Fa in yaku sadiqan wa qad ja'akum bil bayyinati, kuma ya zo da dalilai da hujjoji karara.
Wa iyyaku kadhib.
Ga hujjoji na hankali, ga hujjoji na shari'a, duk wanda ya ji ya san wannan magana gaskiya ne, ba ƙarya a cikin ta. Me ƙarya a ciki? To fa in yaku sadiqan, idan abin da ya faɗa wannan bawan Allah gaskiya ne, shikenan.
Wa iyyaku kaziban fa alayhi.
Fa in yaku kaziban fa alayhi kaziban, in ƙarya yake yi, ƙaryarsa yana tare, Allah dai masa hukunci. Ai shi mai wa'azi ba yana ce Allah ne ya ce, yana ce Allah ya ce, annabi ya ce ba. In ƙarya yake, wa yake yi wa Allah ƙarya? Wa yake yi wa ƙarya? Wa Allah. Kai me ya shafe ka? Wai kai me ya shafe ka? Dan dukuni ne.
Na'am.
Eh, ka gaya mana me ya shafe ka. In ya ce Allah ya ce kuma Allah bai ce ba, waye wa ƙarya? In ya ce annabi ya ce, annabi bai ce ba, waye wa ƙarya? To kai me naka? Kirinki ko?
Na'am.
Allah sauwa. Albanin Zaria shi ma ran tashin kiyama zai tashi ya ci kwalan, Allah ne dai nuna masa su. Ba yanzu ana ce ba san su ba, to ran tashin kiyama Allah ne dai nuna ba, zo ga su, ga wanda suka kashe ka, zo ka nemi haƙƙinka. Shi ma ya tashi ya riƙe sun kai 100 duk sai sun zo. Dai ce dan me kuka kashe ni, me ne muku? Kuma Allah sai sun faɗi dalili. Ƙarshe kuma su tafi wuta. Duk wanda aka kashe shi ba bisa haƙƙi ba, ba shari'a ne ta kashe mutum ba, ba wai yayi kisan kai ne aka ce a kashe shi ba, ba wai yayi abin da shari'a ta kashe shi ba, haka kawai don ya saba maka, ka raba shi da rayuwarsa, ka raba shi da matansa, ka raba shi da 'ya'yansa, ka raba shi da abokansa, ka raba shi da gidansa, ka raba shi da duk wani abin jin daɗi, ba kai ka masa rai ba, ka raba shi da rai ɗin nan. To na farko Allah ya tsine ma albarka, na biyu Allah ya fishi da kai, na uku kana da azaba mai radadi. Shine sakamakon wanda ya kashe mu'mini. Hakan nan muna muku gargaɗi, kada ka yarda duk gabanka da mutum ka ce za ka kashe shi. Ba kai ka halicce shi ba, ba kai ka masa rai ba, ba kai ka kawo shi duniya ba. Kai ka san in ba ka kawo shi duniya ba, ka raba shi da duniya nan, kai ma ka san akwai abu da zai biyo ba, kai ka sani. Yawwa. Karan farko ne ba za ka ji daɗin rayuwa ba, wala ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa ba. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, wallahi ko ba a kashe shi ba, ba zai taɓa jin daɗin rayuwa ba. Wallahi ya shiga kunci da damuwa. Ai da mu zo wannan ɗin da ya kashe ɗin, kai, da mun zo ku ji ruwan ya kashe ɗan uwansa. Ai ya kamata a ƙarisa. Ku je ɗauki gawan ya dinga ɗauka, gawan ɗan uwansa ya dinga ɗauka, yana yawo, yana kuka, yana ihu, ya rasa yadda zai da ita. Malam, zo ka ƙarisa mana ko? Ai, ina gani ai da sauran da yawa, da ɗan yawa, sai gobe, sai gobe, sai gobe, sai gobe. Inni uridu an tabu'a bi ismi, ina son ka ɗauki laifin kashe ni da kai, wa ismika, ka ɗauki laifin sauran laifuffukan kuma da kai. Kamar yanzu ne mutum ya ce zai kashe ka, bayan shi kansa mujrimi ne, ya yi laifuffuka da yawa, in ya bi laifuffukan da ma ya yi su kaɗai sun isa su kai shi wuta, amma wai bai ishe shi ba, sai ya ƙara da kashe mumini. To kashe. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, zalika jaza'u zalimin. Ka ɗauki laifin kashe ni, ga kuma laifuffukan kama da kake da su ga sunan karakacap, don ka ji daɗin tafiya wuta. Kuma tafiya wuta shine sakamakon duk wani azzalumi mai kisan kai. An fahimci wani ko ba fahimta ba? Aya ta 29. Gobe insha Allah za mu je ku je bayan shi kabila ɗin, kamar yadda malaman tafsir suke ambata sunansa, ya kashe Habila, da ku ji halin da ya shiga bayan ya kashe shi ɗin. Yawa. Ƙarshe ya rasa yadda dai da gawan ma.
To shine malamai suke cewa wallahi duk wanda ya kashe wani ba da gangan ba, ko ba kama shi an kashe shi ba, ba zai taɓa jin daɗin rayuwa ba har ya mutu.
Ya kashe da gangan dai.
Eh, in ya kashe wanda gangan, ka kashe mutum da gangan, shi bai kashe maka ba, ba kuma shari'a ta kashe shi ba, bai kuma abin da kashe shi ba ka kashe shi, wallahi kai da jin daɗin rayuwa har abada. Saboda duk laifin da za ka yi bayan shirka ba abin da kai kashe mutum. Duk wanda ka kashe shi, ka raba shi da matansa, ka raba shi da 'ya'yansa, ka raba shi da danginsa, ka raba shi da abokinsa, ka raba shi da gidansa, ka raba shi da gonansa, ka raba shi da abun hawansa, inda wata dabba ma da suka saba ne take jin daɗi ko kyanwa, duk ka raba shi da ita, ka raba shi da kowa, ka mai da shi cikin rami. Kuma kai kace ka ji daɗin rayuwa a wace ƙasar? Ƙasar ta adali shine Allah, ka ji daɗin rayuwa cikin wallahi. To da haka nan muna mu gargaɗi, kar ka yadda ka ce da kashe wani, ka ji? Amma maka ji bai, bismillah, ka ci gaba, ci gaba. Yawa. Ni dai na san makashin maza, maza kan kashe shi. Wannan babu ja. Makashin maza, maza kan kashe shi. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Allah ya taimake mu. Insha Allah gobe za mu tashi aya ta 30 daidai. Malam Sagiru zai karanta mana tambayoyi da suka sawwaka, ni kuma ba da amsa gwargwadon sani. Bismillah.
Assalamu alaikum. Wannan ya tambaya matsayin mutumin da yake azumi kuma amma yana ashar.
Tofa. Kun ji tambaya? Mutumin da yake azumi kuma yana ashar. To idan ashar ɗin nan bai bata masa azumi ba, ya rage masa ladan azuminsa. Akwai hadisin da mazala yake cewa ba ruwan Allah da ishin ruwan mai ishin ruwa, ko ya bar abincinsa ya bar abin shansa kuma bai bar kaular zuri ko maganganun banza ba. Kenan ya nuna mutum zai yi ruwan banza matukan kana azumi kuma kana bazi'ul qaul, munanan maganu, alfasha, ashar, batsa, ya nuna kana ishiruwan banza ne kenan. Zai dai ta yi ka sauke farilla din, ka sauke farilla, amma kuma yanzu to ba lada. Kamar yadda hadisi ya zo, wanda ya je wajen boka, boka ya gaya masa abu ya yarda. Kai in ka je zuwa wajen boka mai kai sallan kwana 40 ba karɓa ba, amma kuma dole ka yi. Za ta sauke maka farilla amma ba lada, bari a saka cikin mizan hasanat ɗinka ba. To da haka nan wanda yake azumi yana maganganun banza ya sauke farilla, amma kuma dai iya rasa ladansa. An gane wannan? Yawa, abin da ake so ga mai azumi ambaton Allah, karatun Qur'ani. Sai sa yau karatun yamma na dinga tambayan waɗanda suke, nace shin cikin ku waye daga kama azumi zuwa yau ba kwana biyu ba, waye da ki Qur'ani ya karanta? An samu waɗansu sun karanta, na ce to Allah ya muku albarka. Wasu da yawa suka gagara daga hannu ba su karanta, na ce to Allah ya shirye ku. Allahumma adi qaumi innahum la ya'lamun. A to sai dai ba musu addu'a shari'a. A ce Ramadan ya shiga ba za ka ɗaukan karatun Qur'ani ka karanta ba. Har na kawo musu kissan limamin nan
Eh, wanda aka gayyace shi.
Wanda aka gayyace shi ya je sa Qur'ani a kuɗi a cikin Qur'ani. Juna yadda kuɗin sa ya bata. Ashe ya ga kuɗin kuma ya saka cikin Qur'ani. Shekara kusan guda ashe ba su buɗe Qur'ani da sun buɗe da sun ga kuɗin sai ce ashe kenan ba karatun Qur'ani ko? Allah ya sauwaka. Na'am, ci gaba.
A wani kuma tambayar ya ce mutum ne kan kai ziyara ta zumunta ga wasu 'yan uwansa danginsa, amma kuma kullum ya je sai sun wulaƙanta shi, zai daina zuwa wurin ziyara ta su?
Idan har suna walakanta suna cin mutuncinsa, in ya daina zuwa bai laifi ba. Yawa, da dai daure ya je din yana da kyau, amma kuma in bai je bai laifi ba. Domin an halicci rai da son mai kyautata mata da kin mai munana mata. Matukan kullum ka je za a walakanta ka, to kaga musamman ma walakanta da ake wata rana kila in ya tanka ya zama tashin hankali. To shari'a kuma ta yadda ka je da ba zai zama ka tashin hankali kuna faɗa ba. Allah ya shirye ƴan uwan sannan da yake kai musu ziyara suke walakanta shi. Allah ya shirye su su bari.
A wani kuma tambaya batun cewa idan mutum ya zo ya halarci sallar tarawih aka yi jami'i da shi, zai iya yin ƙiyamun laili daga baya a gidansa ya koma gida?
A sosai kai, wanda ya zo masallaci aka yi sallar tarawih da in ya je gidan sai ya qiyamul laili. Sai sa ma ke cewa idan kana tsammanin za ka yi qiyamul laili, za ka yi tahajjudi, to wanda ya shafa'i da wuturi kai kar ka yi. In aka yi tarawih kawai sai ka fita. In ka je gida can bayan ka yi sallar da ya sauka maka na tahajjudi din ko na qiyamul laili, sai ka yi shafa'in ka da wuturin ka. An gane wannan? Yawwa, da ka salatu tarawih baya hana kuma kai tsayuwan dare. Za ka yi. Allah ya taimake mu.
Kuma tambayar batun masu sallah suna yin sallama ɗaya kacal, da me matsayin wannan?
Idan mutum ya yi sallah, ya yi sallama da ya sallarsa ta yi, amma bai samu ladan sunna na sallama biyu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan shine tabbata wajen manzon Allah. An gane wannan shi ya tabbata. Yawwa. Amma ba da ce mutum ya sallama da ce ko sallarsa ta ɓaci ko a ce sallar ba ta yi ba. Amma dai cikin sunna sallama, sallama nawa? Biyu. Yawwa, sallama biyu.
A wani kuma ce yana roƙon malam ya riƙa yi mana addu'a ta albarka a kowane ƙarshen karatu sai ya samu albarka.
Wallahi da zuma nan ma nace Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka ga baki ɗaya, Allah ya mana albarka. Yadda muka haɗu ana Allah haɗa mu gidan aljanna. Allah kuma ya gafarta mana kurakuran mu na fili da na ɓoye. Na'am. Saura minti 1, waye yake da wata tambaya mai muhimmanci? Saura minti 1 ne. Ba can baya. Bismillah. Magana? Sallah? Wace sallah? Wasu ba sa kula? Sai juma'a. Me yasa ba sa fita sai dan juma'a? A'a, sallah a gida in dai mutum lafiyarsa kalau bai da wani uzuri, to siffan munafukai ne. Abdullahi Mas'ud ya ce a zamanin manzo Allah ba wadda yake kin zuwa ya sallah da shi cikin jama'a sai munafiki, kuma tacaccen munafiki, kowa san munafiki ne. Saboda hakan nan mutumin kirki mumini ba zai riƙa sallah a gida kamar mace ba. Mata ne aka ce su yi sallah a gida, amma su zo masallaci babu laifi. Amma lafiyan ka kalau, makaho ma ya nemi a masa uzuri, bai da jagora, daga gidansa zuwa masallaci akwai kunami, akwai maciji, akwai kwazazzabo, akwai ruwa. Amma masallaci kana jin kiran sallah, ya ce ina je, ce ka amsa ka zo masallaci. Ta amma ce kai idan ka rau garau ka zoge ka zauna kai sallah a gida. A wannan muna masa sai a ji tsoron Allah. Amma in baka da lafiya, rashin lafiyar da ya kai ba za ka iya zuwa masallaci ba, wannan kana da uzuri. Ko kuma kana jin tsoron zuwa masallaci, in ka zo za a cakwame kan wani mai bin ka bashi ko wanda zai ci maka mutunci. Eh, wannan za ka yi a gida, baka samu ladan jam'i ba. An gane wani. Amma haka kawai mutum kan sallah ce kamar mace, Allah ya sauwaka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai gobe.